Aiki mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya fusata fa sosai, ya ce gaba da matsalar tsaro ya samo dabarun yaƙi, kuma yanzu ne 'yan ta'adda za su yi a jikinsu, ya ce su kuka da kansu, aiki ya taso musu, ga nan. Mu muna roƙon Allah ya cika mar burinsa. To bismillah, ai ka saba yin tambayar ka, Kabiru.
Turare an ce baya shaida kansa, ƙamshinsa nake ba da shaida.
Haka ne.
Ka yarda da wannan?
Haka ne, ko ban yadda ba ma haka ne. Ɗale shi dangan rogonsa ne a baki za su haura. Ai da man karya ɗago ba take haifuwa, akuya ta haifi ɗaya ko? Amma sai ka nemi 'ya'yan karya ka rasa, ka samu na akuya barja gashi nan. Kuma kullum sai mun yanka abinci. Allah Allah ka ba mu albarkar duniya, ka ba mu albarkar lahira. Mun gode Allah da kai mana Abba Bici. Kaga ka daina damuwa da 'yan uba, ka daina. Ina gaya maka duk wanda zai ma hasada gaishe ka, ka jinjina masa ka wuce. Yi ma da dan wani abu mai kamar ya ci gora ya ta ashar mutsiyacin banza.
Amma idan yana aje ma kaya a hanya fa lokacin da kake tafiya?
Ai kan ya zo ma iska ta ɗauke, Allah ya aiko iska ta ɗauke kayar. Me zai da ita? Ba shi tanadinsa mugunta ba, shi zai faɗa kai. Ya shirya gadansa da soso kuma Allah ya tura maka rangiya.
Garba na ci gaba da garawa 'yan gargar gungume domin ganin sun gama yawo, yana mai cewa kar a ji da wai duk wani mai haƙa rami kan hanyar nasarar Tinubu ko yi masa tsubbu, to babu abin da zai faru da ikon Allah. Kasancewa sun ɗaura alaula sun yi sallah ta nafila domin neman nasara a wajen Allah.
Abokin aiki mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya fusata fa sosai, ya ce gaba da matsalar tsaro ya samo dabarun yaƙi, kuma yanzu ne 'yan ta'adda za su yi a jikinsu, ya ce su kuka da kansu, aiki ya taso musu, ga nan. Mu muna roƙon Allah ya cika mar burinsa, Allah ya bayi sa'a kan 'yan ta'adda, Allah ya taimaka. Kabiru, da yi wannan magana sai na tuna maganar ka. Da kace wai me muke yi, kace kuma wai me yasa ba ma komai akan wannan. Na ce maka ga iya ƙoƙarin da ake ko? Ko Kabiru? To bismillah, ai ka saba yin tambayar ka, Kabiru.
Turare an ce baya shaida kansa, ƙamshinsa nake ba da shaida.
Haka ne.
Ka yarda da wannan?
Haka ne, ko ban yarda ba ma haka ne.
To ka bari al'umma ƙasa su ba da shaida su gani mana ƙas.
Ba laifi ne in ba da labarin da na gani ba, ba laifi ba ne. Ka gane? Ba laifi ba ne idan na ga albishir mai kyau. Ai na zo na gaya mutane na ce ga wani tanadi na shugaban ƙasa. Ai mutane rashin tsaron nan yana damun su. Abin da yake damuna ne abin da yake damun ka ne.
Dan waken da ake sakawa a tukunya kafin a saka a baki, ana iya ba da shaidar daɗin sa?
Eh, wajen haɗin ake ganewa, ya ji fulawa ya ji wake, ga kuma kuka ga kanwa. To a nan mai sanin ɗan wake zai gane cewa ɗan waken ya haɗu, sai ya ba da labari, ba laifi wannan.
To amma an ce gwarzo baya ƙirga kansa a daji sai ya koma gida.
Eh, baya duba, ai to ai namiji ne, nan kaya ta soka nan gatari ya zabga, ai buga aka da su ko? To amma kuma ba laifi ba ne in ya je zai tsallaka kogin ya ga jini kaɗai jinin ya wucewarsa, ya san daga jikinsa yake.
Wato Alhaji Garba, zaɓe ya taho, kuna da hikimomi da dabaru.
Ko ba zaɓe, in Allah da sai Allah ya cika tunan burinsa a Najeriya wajen kau da 'yan ta'adda. 'Yan ta'addan nan ai masifa ne, Najeriya tana cikin wani hali. Mu roƙon Allah da muke kullum Allah ya kawo mana da ta'addanci a Najeriya. Allah ka taimaki Najeriya ta zauna lafiya. Najeriya uwa, kowa kaga ya raina ta bai san darajar ta ba, Kabiru.
To da yake fatan ku a zo zaɓe a ƙara baku amana, nan ma ra'ayin ne zo daidai da ku.
To.
Tsohon gwamnan jihar Borno Ali Modu Sheriff ya ce akwai buƙatar 'yan Najeriya a sake zaɓen shugaba Tinubu a karo na biyu. Na ce anya daga Borno ya zo kuwa?
Ai mutumin Maiduguri ya fi kowa sanin darajar Tinubu yanzu. Kuma mu 'yan arewa ai mun daɗe da fahimtar Tinubu. Mai girma Modu Sheriff, Allah ya saka ba da alkhairi, ba kai shekarun banza ba, baka yi girman banza ba. Mun gode maka da wannan tunani naka, kuma ai shawara ya bayar. Ita kuma shawara in ka ɗauka ta amfane ka, in baka ɗauka ba wannan ya ɗauka ta amfane.
Ai shawara ciwo ne ma maganin sa ake sha, ko in ce maganin ta ake sha.
Eh, wannan daban take kuma ta gaske daban take. Shawara ai kala biyu ce, akwai ta cuta akwai ta tattaunawa. To mun fahimce shi, mu mun ɗau wannan shawarar tasa wajen ƙara bai Tinubu ƙuri'a. In Allah ya yarda kowa ma bai gane ba zai gane, da sannu kowa zai gane.
Na iya tambayar ka.
To ai aikin ka kenan tambayar, ka tambaya.
Wanda ya sayi bege kafin hujja, hanya zai iya mai da kuɗin sa?
Zai iya mana, ai yadda ya gama kuɗin ya dawo sannan ya sai begen. Zai ɗau kuɗinsa gaba ɗaya sai bege ne bai gari ba ba, Kabiru. Ka ji ka da wani zance da Allah, ka ji ka da Allah. Ai ba wanda zai sai bege bai ga riba ba, babu. Mun gode Allah.
Alhaji Garba, kar ka manta ba kowace ƙofa ke kai mutum gida ba.
Haka ne, ba kuma wace kowace ƙofa take ɓadda mutum ba, ba kowace ba ce. Haka yake, eh, sai mu duba mu gani, wanda ya gane ya bi hanyar da ta dace ya bulle ya tafi gida.
An ce gari ga hadari ya ki saukar da ruwa, anya kana kallon mutane za su ɗebi tsaba su ƙara shuka a gonar da take rani?
To ai ban san Allah ba kenan, ana wa Allah fushi ne dan ya ki ruwa, Kabiru? Idan Allah ya haɗo da hadiri bai yi ruwa ba kuma ya kai kenan kai fushi ka ce na daina shuka, kar ka shuka, ma shuka ma baka tumu, ba komai, je ka gida ka zauna. Eh, in mun ga dama mu baka zaka. Ah, to ba lokaci alkali ba, Kabiru, ina ruwan Allah.
Wa zai wa Allah yaji, wa zai wa Allah fushi.
A nan ma babbar ta hannun damar Atiku Abubakar Assalam Aliyu.
Salam Aliyu.
Ta fice daga ADC, ta ce Atiku bai shirya ba, ta koma tsarin APC tafiyar Tinubu.
Ka ji gaskiya, ai da kakin gaskiya sai bata, Kabiru. Ai duk 'yan takarar Najeriya ba wannan shirya takara, ba wannan shirya cin zaɓe, babu. Yanzu kaga abubuwan da ake ta yi na alkhairi, kaji su suna yi, ba sai yawon musu da yawon kotu ba, kotu ba ta kyauta mana ba, mun yi mamakin hukuncin da ta yanke. To ina za ka yi mamaki ka yi laifi an kama ka, ka mamakin yanke hukunci, an dinga yanke muku hukunci kenan.
Na ɗauka za ka yi mata jaje, ta yi sarin ƙosar jefan almuru.
Sai dai mata murna ta tsira, ta tsallake ruwa da baya, ta tsallake rijiya da baya, ta faɗo gidan gaskiya. Barkanki, barkanki, mana miki barka. Ai suna da yawa. Ita ce ma ta fito ta faɗa. Shauran ma suna gurin sun ce a ƙyale mu da su. Ku ƙyale mu da su mu ga ƙaryar su. Haka suka ce. Ku bi su a hankali, jiki magayi. Ranar zaɓe ku zaɓi Tinubu.
Alhaji Garba, kar ka manta wanda ya baka zaɓi biyu, da gaske akwai na uku a zuciyarsa ya ɓoye.
To, tun da dai na ji biyun ba biyun na sani ba, na ukun shi ya san shi aiko, Kabiru, sai an amfani da na biyun zaɓi guda ɗaya a ciki, tun da na ukun shi ya san shi ya bar abinsa a cikinsa, wannan ai ba komai. Ai daman da yawa duk wanda ka gaba da shi da abin da yake zuciyarsa, wani sharri, wani alkhairi, wa yake kare ka ba Allah ba ne, Kabiru?
Papa.
Ai ba dan Allah ba da rana ɗaya ma duk wanda ya gama da kai, wani da ya gama da kai mutuwa za ka yi, wani da ya gama da kai haukacewa za ka yi, Kabiru. Ga sadan kowa da irin halittarsa, duniya ce, kowa da irin hasadarsa, kowa da irin bakin cikinsa, kowa da irin
Alhaji Garba, me yasa mai neman mafaka baya duba kaurin bango ne?
To ina ruwansa, shi dai ya samu dama ya buya ai kan ruwa ya dake shi ko? Ai mafakar kawai ke nema, kai kana neman mafaka ma ka dinga share mun guri?
Tofa. Ko da zai fada cikin haɗari tun da shi babu ruwansa?
Gurin ka ne? A'a, ai ruwan yake kaucewa, shauran abubuwan kuma Allah ya kare shi, amma abin da ya gani yake gujewa ai ko dukan ruwa. Wannan kuma
Ai ko 'yan Najeriya sun ce ta rubuta ta aji, za ta yi da na sani na barin Atiku.
To. Sai dai su su yi da na sani, masu kallon ta da na sanin, su za su yi da na sani. Dama mutane ai kala biyu ne, da na gaske da na banza, ga su nan. Allah shi ya san nasa. Mu dai mun gode Allah da ta dawo, mun gode mata. Najeriya sai Tinubu, ba wata magana a nan. Kowa ya zaɓi Tinubu, mu gwada mu gani. Allah shi zai kare mana ƙasarmu da ikon Allah.
Suro takalman ka mu sauka a birnin jihar Kaduna.
To mu je Kaduna garin Uba Sani.
Ɗan kishin ƙasar nan tsohon gwamna Malam Nasir El Rufa'i.
To Allah sarki. Allah sarki.
Ya yi tir da Allah wadai tare da kokawa da abin da ADC ta masa, ya ce bai mamaki ba saboda yana ɗaure ne.
Ai Bahaushe ya yi wata magana, Kabiru.
Eh.
Ya ce abin da ya baka tsoro wata rana sai ya baka tausayi, kuma abin da ya baka tausayi wata rana sai ya baka tsoro. Ka gane shi ya daɗe yana bai yan Kaduna tsoro da yan Arewa, to yau kaga ya zama abin tausayi ba je ko ina ba.
Wato irin abin nan idan kana so ka ga yadda za a yi da ɗanka bacin ka mutu, kalli yadda aka yi da 'ya'yan wasu.
Kalli yayan wasu, ai daman an ce wanda bai kallaci abin wasu yayi nazari a kansa ba, to ba shi da hankali. Haka Allah, haka malamai suka ce. Eh, suka ce in dai abin abubuwan da suka faru ga wani ba su zame maka ishara ba, to kai ko baka da hankali sai ran da suka zo kanka. To gashi nan, shi dai yanzu kaga da wasu yake daurewa.
Kana nufin mai taurin kai yakan zama abincin kuskure?
Shi dai da wasu ƙwarai ko, Kabiru, ai kaga da shi wasu yake daurewa ko? Yanzu yau gashi shi da igiya zarara an masa talala, in yayin gura zai taya ce zauna ba a baka dama ba, sai wani lokaci ka jira.
Amma an tambaye ka.
To bismillah.
Da gaske kogi baya neman hanya madaidaiciya sai dai neman wadda za ta kai shi teku?
Ai ba kogi kaɗai ba, duk ruwa an ka da shi zai nemi hanyarsa. Gangara ce hanyarsa.
Ma'ana baya neman hanya madaidaiciya sai dai hanya zuwa teku.
A'a, hanyarsa duk shi ya santa, me madaidaiciya ko rashin madaidaiciya, ce aka yi ibada irin ka ne, Kabiru, da za a ce ka bi daidai, ina ruwan ruwa da daidai, shi dai ne ga gangara nan zai yi ai kawai kowace wacce. Ba ruwansa da wani.
To amma me yasa bishiyar gora take tsira daga guguwa da ke tumɓuke gamji?
Haka aka saka ta, ka fito da ita waje ba a gani in bata koma sama ba guguwa ta ɗauke ta. Kabiru, ai ba wani abu da ya tsere a guguwa, har ɗaki har tudun ɗaki, ko da irin girman bishiya ce. Allah dai ka kare mu daga mummunan guguwa, Allah ka tsare mu. Allah ka ba mu sa'a rayuwa.
Kana kallon mai neman ruwan sama amma baya son ganin gajimare zai iya yin nasara kuwa?
To ai wannan wani abu ne daban, mai neman ruwan sama ko abin da yake buƙata ya ga gajimare shine alamar ruwa. In dai mai neman ruwan sama ne yana sha'awar gajimare, yana sha'awar girgije. Ai yana sa
Wani ne yake kuna buƙatar 'yan Najeriya su ƙara kasassaɓa su baku amana, amma ba kwa jin ra'ayinsu, ba ku abin da suke so.
Su 'yan Najeriya ai kala kala ne, tunda aka yi tunan ba aka yi mar mahasada, kuma tunda aka yi annabi aka yi mar mahasada, tunda aka yi Kabiru aka yi Garba Kora aka yi mana mahasada. Ai ba sa ba mu tsoro tunda mun san da su, amma dai masoyan mu sun fi mahasadan mu yawa, mun gode Allah.
Wato ka karɓo sandan shaɗe sa wajen baba.
Masoyan Tinubu Ai masoyan Tinubu sun ɗara mahasadansa yawa, ba ni na kawo masa su ba da abinsa na ganshi. Ai Allah da ya raya Tinubu, ya halarci Tinubu, ya bai Tinubu mulki ko Kabiru.
Na'am.
To, in ko ba shine ya ce ba zai ƙara ba, ba wannan yi sa. Ai duk duniya ba mai son Tinubu kamar Allah. Duk duniya ba mai son ka kamar Allah, Kabiru. Ko akwai shi? Babu. Ba mai ƙaunar mu kamar Allah.
Haka duk mai kin mu aikin banza ne, ya ƙari kiyayyarsa tunda Allah yana son mu. Ai tunda Allah yana son Tinubu, duk wanda zai ki Tinubu ya je ya ki Tinubu, wannan ra'ayinsa ne. Mu ma muna son Tinubu, ba komai, Allah ya ba mu sa'a.
To nan ma dai ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ɗan mutanen Neja.
Mama Idris mutumin kirki.
Ya ce akwai buƙatar 'yan jaridu da 'yan social media a ɗauki tsarin bayar da labaran gaskiya a gwamnatin Tinubu.
Ka san gwamnatin Tinubu da shugabannin su ministocin ba sa son makaryata, ba sa son ƙarya, ba sa yi wa kowa ƙarya. Ministan yaɗa labarai abin da ya gani kowa ya riƙe gaskiya ya huta. Ai daɗin addinin musulunci kenan. Ya ga kowa ya riƙe gaskiya ya huta. Kai ɗan adawa ka yi gaskiya. Kai ma mai ƙaunar gwamnati ka faɗi gaskiya. Kar ka zagi kowa, kar ka cuci kowa. Mu ma kuma da ba a ƙaunar mu, wanda ba sa ƙaunar mu yan adawa, kar su zagi gwamnatin mu, kar su cutar da mu, su ba mu shawara. Su ba da shawara.
Kifi da muna da ikon zaɓin ruwa?
Yana da iko mana, ka zama ka gishiri a ruwan man ka gani in bai gudu ya bar shi ba. Kabiru, ko ka sa ruwan ɗumi a ruwan ka gani, me zai da hi? A'a, ka ji ka da Allah, ana zancen ruwa mai sanyi mai daɗi, kifi ya tafi ruwan zafi, me zai da ruwan zafi, Kabiru?
Abin da ke bada mamaki, 'yan Najeriya suka ce da kun yi abin da ya dace da ba su muku haka ba.
Ai wannan suke da hankali sun san mun yi abin da ya dace. Ai daman tun da aka so mu siyasar da namu da ba namu ba, kowa ya sani. Ƙuri'ar da aka dinga ƙirga ta, wane ya samu kaza, mu ma mun samu kaza, muka kada su. Ita za a kuma yi nan gaba ai Kabiru, me abin zafi ne a ciki?
Ai ku kun je gida kuma kun makuwa hanya ta ɓace suka ce bana.
Kwantar da hankalinka, har abada wanda baya son ka baya son ka. Ba za ka iya wankan da zai ce ina ƙaunar ka ba. Kai dai in kai wanka sa turaren ka ji ko baya so, ka huce kai tafiyar ka. Amma dai duniya kowa da gwaninsa. Allah ka bai Tinubu sa'a ya koma karo na biyu. Muna bai
Wai me yasa kana ce sai Tinubu nan na baba?
A'a, ba ni na nace ba, Allah ne yi, Allah ne yi shi, ni kuma na bi nake yi, saboda ni ba zan ja da ikon Allah ba. Allah ne ya ka Tinubu, ko akwai wani bayan Allah da ya ka Tinubu, wani ne ya kawo shi?
Wani ya turo sako ya ce ka ringa addu'a Allah ya ba Najeriya kawai shugaba na gari, ba sai ka kama sunan wanda kake so ba.
To ai ita na yi Tinubu ya zo, da na gaji da Buhari da ta soyayya na gaji muka gada duk Najeriya ma ita muka yi da muka gaji da soyayya Buhari muka ce kai Allah ka zaba mana, mun gaji da soyayyar banza. Sai Allah ya ka Tinubu, yanzu ma ita nake mai wannan addu'a, mai wannan ba da shawara, na koma zancen sa, Allah ka zaba mana. Ita muka faɗa Tinubu ya zo, ita muka faɗa.
Ko da ba Tinubu ba ne, idan akwai alheri wanda ya fi shi Allah ya kawo shi.
To duniyar ta wace ni ba bi nake ba, ni zan ce da Allah ka yi ka bari, Kabiru kar kai ganganci mana. Ai ba a ja da ikon Allah Kaga ka bi Allah ka huta, kowa ya ba Allah ya huta, bin Allah maganin wayo Allah.
Na baba, na baba. Na baba, duniya almara.
Yi, amma Allah ka saka mana burin mu ka dawo da Tinubu karo na biyu.
Ga sako daga Bici ka turo.
To bismillah, ai mutumin arzikin ne na ga goma ta arziki.
DG mafaɗan abun da naka.
Bafa babba da gundi.
Ya ce akalla tirela 20 na takin zamani dan majalisar tarayya injiniya da ta Abubakar Kabiru Abubakar zai ba ƙungiyar su.
Kaji fa, kaji fa Kabiru, kaji. Yanzu ko cewa ne ka buga lissafi, duk tirela ɗaya tana ɗaukar buhu 900 ko?
To.
50,000 so 900. Sannan kuma mota nawa?
Mota 20.
Mota 20. Kai, Allah da iko yake, arziki da gun da yake. Allah ka raba mu da talauci, ka raba mu da babu. Kyakkyawan zuciya ta fi babu arziki. Ka gani yanzu Kabiru, dan Allah ko ba kai ka zaɓi dan majalisar nan ba, wanda suka zaɓe ya sa rasa lada, dan Allah, dan annaba su da lada. Zaɓen Abba Kabiru ba samu lada ba dan Allah.
Amma na ga yana suka yana dan me za a ɗebi arzikin Bichi a kai shi cikin gari.
Ni daɗi na da kai waya za a zauna kurum ne. An yi ƙwarya an yi kwano, dole fa ka ji motsi, dole a yi bari. Duk wanda ya ce baya ƙaunar annabi kar ka damu. Allah yana ya san da shi, shine zai maganin sa, ba kai za ka yi maganin sa ba. Duk wanda ya ce baya san mutanen kirki, ka daina yin fushi. Allah yana tare da su mutanen kirki, su Allah ne zai hukunta wannan wanda ba san mutanen kirki.
Wani kuma ya rubuta gida bata ƙunshi ba an ba dawa, na ce kai.
Eh, hasa an ce da kai hasada an wa kowa nasa ba komai. Sannan Abba Kabiru Bichi. Kai ba fa mun gode maka da fito ka bai abin da yake faruwa. Wasu ba karɓa suke su shiru ba Kabiru, ba za ka ji su ba. Allah kuwa ko magana ba za ka ji ba, sun mallakoi kamar sun shiga ban ɗaki sun zub da datti, haka suke ga sunan. Kowa da irin wayansa. To mun gode Allah da ka ba matasa masu zuciya APC.
Ai na ji ka ce kai mamaki da ka ƙara sauraron labaran sai da ka tasa.
Sai da na tusa, to ai abin ne na ga da yawa, kuɗin da yawa tsagwagwa. Mutum zaka ga ya kyautar 50,000 yana buga a jarida, na ba da 50,000 zuwa 50, Kabiru. Wannan alamari ba dole ne. Wallahi kuwa, kai mun gode Allah da wannan matasa, mun gode Allah, mun gode maka Ubangiji da kai mana wannan bayan Allah masu albarka. Allah ka gyara mana Najeriya, ka tsare mana Najeriya. Dan
Wato yan mutu sun yi shinge sun huta jira.
Ai sun tsira, nagari na kowa mugu sai mai shi, su Allah ya ba su ɗa nagari sun isa su yi alfahari, kowa ya zo garin su zai ga shaida ba sun haifi ɗan halak.
To amma na baba, ina suka samu wannan dabara suka sanya tarko don kama shirwa suka yi nasara suka tafke giwa?
Addu'ar mutanen baya ce, ka san tsofaffi suka yi wa gari addu'a duk tsiya sai ya gyaru. A nan Allah ya kawo Abba Kabiru Bichi, yace to bari in zama garkuwa, in zama gatanku. Haka Allah yake iko sa ai Kabiru, haka Allah yake iko.
A irin wannan tsarin Amuma yake cewa sai ya balle shinge awakai sun fada ciki ya tafi a Kwankwasiya majalisar tarayya.
Na su awakin za su shiga, ƙyale shi dan rogonsa ne awaki za su haura. Ai da man karya ɗago ba take haifuwa akuya ta haifi ɗaya ko? Amma sai ka nemi 'ya'yan karya ka rasa ka samu na akuya barja gashi nan. Kuma kullum sai mun yanka abinci. Allah Allah ka ba mu albarkar duniya, ka ba mu albarkar lahira. Mun gode Allah da kai mana Abba Bichi. Kaga ka daina damuwa da 'yan uba, ka daina. Ina gaya maka duk wanda zai ma hasada gaishe ka, ka jinjina masa ka wuce. In ka ganye gaishe shi ka wuce kawai.
Amma da ɗan abin sadaka gaba shi kace gashi.
Yi ma da ɗan wani abu mai kamar ya ci goro ya ta ashar mutsiyacin banza.
Amma idan yana aje ma kaya a hanya fa lokacin da kake tafiya.
Ai kan ya zo ma iska ta ɗauke, Allah ya aiko iska ta ɗauke kayar. Me zai da ita? Ba shi tanadinsa mugunta ba, shi zai faɗa kai. Ya shirya gadansa da soso kuma Allah ya tura maka rangiya.
Ka ce abu da zai haɗu da kunama.
Ƙwarai kuwa a kanta zai zauna. Tana gasa mar ba zai tayi ba sai an tashe shi. Ƙaton banza a nan zai ƙarata.